أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana na Litinin. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai waɗanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su, don girman Alƙur'ani, don alfarman shugaba halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na Litinin shine sirrin Suratu Yasin, amma mai kun fayakun. Insha Allah, kowace irin buƙata idan kana da shi, idan ka yi amfani da wannan sirrin Suratu Yasin mai kun fayakun, in Allah ya so ya yarda za ka samu nasara. Allah zai biya maka bukatarka a cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ko jalabi kake so, ko dafa'i kake so, ko kana so ka nema ibdali da shi, ko kana so wani aiki kake nema, duk abin da kake biɗa, da Allah ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai biya maka shi a ƙanƙanin lokaci insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani wannan sirrin mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin wannan sirrin, ana yin shi ne a ranar Lahadi a waktu duha, lokacin duha ake yin sa ranar Lahadi, amma lokacin duha. Idan aka ce wai waktu duha ya shiga, shine kamar ƙarfe 7 ne da rana yake fara ketowa, shine tun lokacin waktu duha ya shiga zuwa wajen ƙarfe 11:30 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma mutum ya fara yi a farko farkonsa zuwa tsakiya shine ya fi kyau. Na'am. Ana karanta Suratu Yasin kafa uku ake karantawa. Amma bayan in ka yi nafila raka biyu, sai ka yi miftahul amal. A nafila naka, idan za ka yi nafila raka biyu, kowace sura ma za ka iya karantawa. Bayan in ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Bayan haka sai ka fara karatun Suratu Yasin. Suratu Yasin na farko wanda za ka fara karantawa, idan ka ɗauka daga farko, bismillahir rahmanir rahim, Yasin wal qur'anil hakim, innaka, sai ka tsaya a gurin. Wajen innaka din sai ka tsaya. Sannan sai ka fara karanta idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban. Zaka yi kafa 82, kafa 82. Idan ka gama kafa 82, iza jaa kafa 82, idan ka gama sai ka daga hannu sai ka roka bukatarka. Idan ka daga hannu ka roka bukatarka, sannan sai ka ci gaba daga lamina limursalin. Idan ka ci gaba da karatu, idan ka zo mubinu na farko, sai ka karanta iza jaa kafa bakwai, sai ka kara daga hannu ka roka bukatarka. Idan ka zo mubinu na biyu, sai ka kara karanta iza jaa kafa bakwai, sai ka daga hannu ka roka bukatarka. Duk mubinu haka za ka ringa yi, iza jaa kafa bakwai, sai ka daga hannu ka roka bukatarka har mubinu na bakwai. Bayan in ka je mubinu na bakwai, idan ka karanta Fatiha, ka karanta iza jaa kafa bakwai, ka daga hannu ka roka bukatarka, Sai ka ci gaba da karatun. Idan ka zo wajen da Allah yake cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ka tsaya a gurin, sai ka kara daga hannu, sai ka kara roƙa bukatarka. Idan ka gama roƙa, sai ka ce fayakun, fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Ka gama na farko kenan. Ka gama na farko kenan, sai ka fara ɗaukan na biyu. Amma abin da ya fi kyau, idan kana da hali, kana da wadata, sai ka siyi zakaru guda uku. Tun da ka gama na farko ɗin nan, sai ka je ka yanka zakara guda ɗaya. Ka je ka yanka zakara ɗaya, sannan sai ka kara, sai ka yi alwala, sai ka ɗau, sai ka je, sai ka zo ka fara na biyu. Amma in dai ba wani wadata, kana so ka yi manage ne don kana neman wani abu a wajen Allah, sai ka je ka siya zakara babba guda ɗaya. Idan ka gama duka da baki ɗaya, sai ka je ka yanka. Amma in dai kana da wadata, yana da kyau ka siya zakaru guda uku shekararru. Ba idan ka gama kowane Suratu Yasin guda ɗayan, sai ka je ka yanka, sai ka dawo, sai ka ci gaba. Haka za a yi har ka gama na ukun nan. Yadda ake yin na biyu shine kamar haka. Idan ka fara Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka, sai ka tsaya a gurin, sai ka karanta tabbati yada abi lahabi wa tabba, ma agina anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab, wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ana karanta kafa 82 wajen innaka. Idan ka faɗi innaka, a wajen zaka tsaya, sai ka karanta tabbati yada kafa 82. Idan ka gama, sai ka daga hannu, sai ka roka bukatarka. Sannan sai ka ci gaba daga laminal mursalin. Idan ka zo mubinu na farko, sai ka karanta tabbati yada kafa bakwai. Mubinu na, idan ka karanta tabbati yada kafa bakwai, ka daga hannu, ka roka bukatarka. Haka za ka yi a mubinu na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Idan ka gama na bakwai, sai ka ci gaba da karatu. Idan ka zo gurin da innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ka tsaya. Sannan sai ka kara roka bukatarka. Sai ka ce, in ka gama roka, sai ka ce fayakunu, fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ka gama na biyu kenan. Na uku, idan ka fara daga farkon Suratu Yasin, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal, afwa, Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka, sai ka tsaya, sai ka karanta Suratul Fatiha, Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha daga farko zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa 82. Idan ka gama kafa 82, sai ka daga hannu, sai ka roka bukatarka. Sannan sai ka ci gaba. Idan ka zo mubinu na farko, sai ka karanta Fatiha kafa bakwai, ka daga hannu, ka roka bukatarka. Idan ka zo mubinu na biyu, Fatiha kafa bakwai, ka daga hannu, ka roka bukatarka. Haka za ka yi a mubinu na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Idan ka gama da na bakwai, sai ka ci gaba da karatu. Idan ka zo gurin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ka tsaya. Sannan sai ka kara daga hannu, sai ka roka bukatarka. Idan ka roka bukatarka, sai ka ce fayakun, fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Shikenan, ka gama, sai ka daga hannu, ka roka bukatarka. In dai kana da hutuban Suratu Yasin, ka karanta hutuba, ka daga hannu, ka roka bukatarka. Insha Allah, in dai zakaru guda uku zaka yanka, duk Yasin ɗaya kana gamawa, sai ka je ka yanka zakara ɗaya. Amma in dai zakara guda ɗaya kake da halin siya, sai ka sai babba sosai. Kana gamawa duk ukun nan, sai ka je ka yanka shi. Kuma in dai dabba shine kana, in dai kana da ƙarfin dabba, yana da kyau mai mutum ya yanka dabba. In dai kana da ƙarfin dabba, kana gama wannan guda uku nan, sai ka je ka yanka dabba. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk abin da, duk wani buƙata, komin girmansa, idan ka nema da shi da wannan sirrin, Allah zai biya maka shi tsakanin ƙanƙanin lokaci da yardan Allah. Wannan sirrin yana da tasiri sosai, kuma mujarrabun ne. Mun yi amfani da shi, mun yi amfani da shi, mun yi amfani da shi, kuma mun tabbatar da haka. Allah Ubangiji ya samu dace.
A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu. Amma yana da kyau ka kira mu inda kana da bayani, domin akwai sakuna da yawa a kan WhatsApp gaskiya. Yana da kyau ko ka ajiye mana tambayanka a comment section namu, saboda a wajen za mu fi an baka amsa da wuri, kuma ko ka kira mu, wannan ya fi. Allah Ubangiji ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kuma ya biya mana bukatunmu, ya sa mana ijaba a cikinsa, dan alfarma Alkur'ani, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.